Maganar yunƙurin gudu gaskiya.
Ko shi tsare ake da kuwa?
Ko wani lokaci tsare ake da mu. Saboda akwai masu tsare da mu geye-geye, sannan idan ma ka ce ka yi gudu, da ka yi gudu gidan wani ɓarawo za ka faɗa, ko kuma wani ɓarawo ka haɗu da shi ya kashe, saboda ko ina gewaye muke da ɓarayin. A kan hanya bayan masu nan tsaron mu wurin mu, ko ina akwai waɗanda a gewaye suna rali a kan wuraren. Sannan idan ka ce ka yi gudu, idan akwai ɗan uwanka wurin waɗanda an kamo ka tare, idan ka tsere sauran su za a kashewa.
Akwai wani wanda ya yunƙurin gudu ko kuma ya tsere?
Eh, wanda ya yi yunƙurin ma kwaɗon shi ne ya yi yunƙurin taɓawa an kashe 'yan uwan shi tare da shi.
Ya yi yunƙurin?
Kwaɗon shi ya yi yunƙurin bugewa ya gudu. Sai an ka kashe shi tare da shi da 'yan uwan shi.
Kai gaban ka ga lokacin da aka
Ni da ni ma aka kai shi kwari.
Mi yayi sun haka kashe shi?
Shi kwaɗon shi ya yi yunƙurin bugewa ya gudu. Shi ne sai an kashe shi tare da 'yan uwan shi na kusa da shi.
Su nawa an haka ma?
Su an kama su.
Kahin ka zo wurin an ka kamo shi?
Eh, kamin in zo wurin an kawo shi. Ko na isko su wurin.
Su nawa ne?
Su ina ga akalla sun kai su biyar.
Tare aka kama su?
Eh.
To da yayi yunƙurin gudu, sun haga yana bugun abun gaɗi ne ko
Eh, sai an ka kashe shi, an kashe guda biyu na gehen shi da na kusa da shi dama da na kusa da shi hagu, saboda su ma su kiyaye, saboda sun yi tunanin kila haɗa baki ne za su yi. Sai an ka ɗauko ɗan uwan shi guda an haka shi. An ka haɗa su an kashe su.
Su huɗu an kashe su?
Eh.
To halbin su an kai ko kuma dai adda an ka samu?
A halbin su za a yi.
Gaban irin ku an kashe
Eh, ai ka ga mu muna ɗaure da ƙyallaye, sai dai a kwance mutum a kai da shi a halbi.
Ok, ba nan gaban ku aka halbe shi ba?
Eh, saboda ai duk ɗaure muke, da ka je gurin ba magana ka ƙara gani kuma ka yanka mai. Gare shi ake zuwa.
Kullum gare shi kaka ci?
Eh, kullum gare shi nake ci.
To ya idan ka ci na rana, ko in ce ga yini so nawa kuka ci abinci?
Eh. So guda muke ci, irin ƙarfe 11 na safe haka.
In kun ka ci sai yaushe?
Idan muka ci sai kuma ƙarfe 6 na yamma za a ba mu ruwa mu sha.
Sai kun ƙoshi?
A'a, ba sai mun ƙoshi ba, za a biyo ne ƙwarai kowa rai mu sha mu kwatanta mu junan mu, saboda in ruwan da ƙare mu za mu hala ba su ba, su suna da nasu.
To babu ruwa kusa ga wurin ne?
Eh, gaskiya babu ruwa, saboda matan da suke zuwa ɗauko ruwa aƙalla suna tafiyan awa 4 tukuna su je su dawo wurin ɗauko ruwan. Kaji shi yasa babu ruwa.
To su wa'annan mata ne ka kawo masu ruwan?
Cikin masu ruwa wa'anda aka ɗauko, 'yan uwanmu, wa'anda aka yi garkuwa da su.
Saman mi suka za su ɗauko su?
Ƙasa ake jan su, idan aka musu rakiya suka je suka ɗauko sai su dawo.
To da tuluna ko kuma da jarkoki?
Da jarkoki.
Mutum guda aka sa ya bi su suna ɗauke da ruwan?
Mutum biyu ko uku. Irin biyu da bindiga, guda da adda. Su za su je su raka su.
Kawan mace nawa aka tura kullum?
Mace biyar ake turawa.
Kullum?
Eh, su adda jarka biyu, mu adda jarka guda tare da wasu ƙananun jarkoki yankakki guda biyu. Kurumbu, su wannan kurumbun ɗaya da shi ake mana sanwa, ɗaya da shi za a ba maza. Ita wannan jarkar rabin ta mata su sha, sai rabin mu ajiye da safe, sai a ɗaura mana sanwa abinci kamin a ɗebo wasu.
Ya ku kenan mata, maza ba ku aikin komi?
A mu maza ɗaɗɗaure muke.
Su matan fa?
Su mata su ma suna nan zazzaune, waɗanda ake ɗaure su da safiya ta waye kwanci su za aiki. Ba a ɗaure su da safe sai in za a kwantawa. Su kwanci suke.
Saboda su an san ba su gudu.
Eh, saboda an san su ba lalle su gudu ba.
To ya magana yunƙurin gudu, waɗanda aka kashe gaban ka?
Eh.
Ya an kai da suwa?
Eh, su kiran ma an kai mu uku, dama mu uku mu muke kai gawa. Da yake ni adda sauran lahiya wurin. Saboda ni sun ganda kamar bahillace ne ba su duka na.
Sauran suna bugun su?
Eh, sauran idan mutum ya yi laifi ana dukan shi, irin ka yi tambaya, irin tambaya, irin ka tambayi su sallah ko ruwa ko wani abu suka kari na musu, za su zo su zane ka, ko kuma irin ka taɓa ƙyallen ka da hannu za a duke ka, ko kuma irin ka ɗan taɓa sarƙar ka wannan ma za a buge ka. Eh, za a buge.
To kai amma ba su bugun ka?
Amma ni tun da na je so biyu sun ka taɓa buguna gaskiya.
Me kan masu?
Ko shi wannan an biyo layi ne na farko ana bugun kowa irin laifin nan na journal. To sai an ka bubbuge mu. Na biyu kuma ina tunanin kamar ƙyalle na ne ranar Allah ya sa an ka ɗan yi kuskuren na zo in jawo in gyara an ka duke ni, amma ba wani mugun duka sun ka ban ƙwarai ba.
To amma suna wasu mugun duka?
Eh, gaskiya. Dan akwai ma wadda macen da sun kai laifi irin an sun zo suna magana ne irin haka ba su jiya ba. To ba su tanka ba, an ka zo da an ka fara bugun wata sai da ta suma ta tashi ta suma an ka mata jina jina, an ka fara dukan ka aƙalla sai sun ga sun ma mugun duka sai su ƙyale ka.
Akwai baya ga ka ce kai ka kai gawa.
Da ni da wasu da an ka saki jiya da wani guda na baro can, mu uku. Mu ake samu ɗauki gawan tun da ba ga damana na bari ba za a samu damar ruhewa ba saboda ƙasar wurin ta bushe duk duwatsu ne. Sai a sa a raka mu zuwa can wani kware mai nisa. Can za a jefar da gawar.
Sai ka aza saman kafaɗar ka?
Eh, za mu aza saman kafaɗun mu, mu uku mu jera. Eh, za mu ɗauke ta.
Guda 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 za ku ɗauke su?
Eh, mu uku guda guda. Ko ni in aza ni gaba, wani tsakiya, wani baya.
To Jinin mamacin fa?
Sai mu tafi. Eh, ai za a nannaɗe ne kaga tare da kayan da yake jikin shi. Haka in kuma irin mutum rashin lafiya ta kashe shi wurin ko yunwa ko wani abu, kaga wannan bai da jini za a kashe. Dan akwai ma tsohuwar da ina ga yanzu bata wuce kwana 10 da mutuwa ba. Ita tun da aka kai ta wurin bata samu damar cin abinci ba satin ta 3, sai dai lokacin shan ruwa a bata ruwa, ta samu damar cin abinci ba har dai Allah ya mutu cikawa ta rasu wurin. Eh.
Yawanci akwai 'yan bindiga za ka ga suna lalata da mata in sun kama su. Ku da araba ku?
To gaskiya mu daban mu ba su masu su matso mu, su masu tsaron mu, saboda suna jin warin mu, saboda yanzu haka ni nan wari nake yi. Muna warin dauɗa, muna da ƙiya ga jikin mu da sauransu.
Ya magana abin da ya shahi a idan mutum na jin lalura?
Shi yasa. Lalura wannan sau biyu muke gewayawa.
Ga yini?
Eh, idan mun ka taso bacci irin misalin ƙarfe 10 kayan mu ci abincin nan, za mu je mu gewaya mu yi lalura mu a ba mu 'yan mintuna irin ba tare ban daɗe ba, mu ɗan yi in fitsari ne za ka yi, tunda kana ma ai sati 2 baka yi ba haya ba, tunda ba wani abinci kake ci ba, yawanci kwana 4 rissa bara kake ci.
Ya kace ya aka baku abinci?
Abinci so uku muke ci ga yini ga sati. Kullum so guda, sauran kwana hudun za mu je So uku muke ci.
So uku. Gaba ɗaya ga sati? So uku.
Eh.
A madadin a ce mutum ya ci abinci da sahi dare.
da rana da yamma To za mu ci yau guda, gobe guda, banda gobe guda, shikenan. Sauran ranakun za mu roƙe su alfarma wata cikin matan da ake an kamo mu ta zai ta ibi mana sabara ko runhu sai mu ci.
Dafa aka ko komi aka yi?
A'a, muna cin su haka nan ne.
Ɗanyi?
Eh.
Idan mutum bai da wanda zai biya kuɗin fansa ta yi?
To zai ci gaba da zama nan gurin ne har lokacin shi yayi, ko kuma idan sun ka tashi yadda zakka suna iya kashe shi.
Zakka?
Eh, dan domin kamin ma yan baro nan mai gidan sai da ya ce da ya zo wallahi tallahi sai ya hidda zakka, kuma da ya yi magana baya saba, zai ce sai ya hidda zakka. Idan ya zo duk wanda ya fahimci mutanen shi ba su yi magana ƙwarai ba, irin ba su yi magana kuɗaɗen da ya kamata ba kuma za su kawo, to zai irin hidda mutum biyu ko uku irin ya kashe shi haka.
Da ya shahi a sallah ha?
Sallah to kowane jere ni wurin mutane daban-daban suke sallar su kasaru ba tare da alwala ba ko tsarki ko wani abu, sai na ba da shawarar wurin ka gamewa mu yi jami'i. To tun daga lokacin da kawo musu da iya addu'o'i na sani, da safe mun yi sallah asuba za mu rinka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kwara 100. Idan mun gama sallar magariba za mu yi kwara 100, sauran abubuwan da na sani. To tun da kowane ji ana ɗaura mutane har da rana, amma tun da mun ka fara wannan sallar jam'i gaba ɗayan mu da wannan addu'o'in, sai Allah ya sa sun ka fara tausaya mana, da yake cikin su akwai mutum guda mai yin sallah. To tun daga lokacin shi mai yin wannan sallar, da lokacin ma sallah ya kowa mutum ba zai ce mana mai sallah, sai mu yi sallar mu jam'i, mu yi addu'o'in mu gaban su, mu roƙa su ce mana Allah ya karɓa, Allah ya mana mafita, su masu tsaron mu.
Su da kansu suka ce Allah
Eh, za su mana addu'a Allah ya mana mafita, saboda su tsaro kawai suka yi, masu kamuwa daban, su tsaro kawai an kasa su.
To magana wanka ha?
To magana wanka, ka dai ga hannuna nan ne, tun da na je kwana 42 ruwa bai taɓe shi ba, bai ma taɓa shi haka kaɗan ba.
To ya haka wani shan ruwan?
Kawai za a miko su ne ga ɗan bokitin da kuke sha ku sha, saboda kowa ana malejin ruwan ne, balle a yi magana wanka ko alwala. Idan ka duba ni fari ne, amma gaba ɗaya dauɗa ta dahe ni, ba ma za ka gane yanzu ni fari ne ko baki ba.
Kuma kila da ka yi haka ƙiba.
A da gaskiya na da jiki, dan yanzu haka ina da mayan kaya ne ba za ka gane na rame ba, amma jikina yanzu ba ma ko ina ke da tsoka ba, nan mazaunai na gaba ɗayansu sun yi kanta, sun yi ƙudaje, sun yi baki, sun bushe saboda zama. Iya shawarar da zan iya ba su, su duba girman Allah, su duba addinin Musulunci, su ji tsoron Allah, wannan abun da suke yi su daina yi, saboda mu abun da muke ji in muna wurin su, su kullum suna ƙoƙarin su suna son gwamnati ne ta yi sulhu da su, ita kuma tunda ta ki, shi yasa wannan abu za su ci gaba da yin, saboda wai ba su samun damar zuwa kasuwanni su yi saye abubuwan da suka so, ko kuma su zo su sayar da kayayyakin su ko shan da sauran su, yasa su kuma wannan abun da ake yi ba za su bari ba. Abun da muke ji su can suna magana shawarwari tsakanin su kenan, ko kuma irin a tare musu yan uwa kan hanya a yanke su ba tare da su yan uwan suna yi ba.
Introducing the all-new IRS environmentally friendly electric tricycle powered by a 40 kilogram, 6 kilowatt lithium-ion battery with 6-year lifespan and enhanced by a 450 watt solar panel, thereby covering 150 kilometers from dawn to dusk. IRS electric tricycle features covered roof and sides, upholstered in soft, high-quality leather. Spacious seating, well-designed modern dashboard, Bluetooth system, phone charger ports, fan, safe locker, smooth gear knob, hydraulic spring shock absorber, luggage space, high-quality steel body with perfect finishing. Say goodbye to the outdated fuel-dependent system plagued by challenges like frequent refueling, spark plug changes, Oil replacement, noise, and pollution. Now is the time to embrace this incredible opportunity. Own the IRS electric tricycle today and start building your wealth with an eco-friendly, innovative ride. IRS electric tricycle.
A masu kallon mu, haƙiƙa sha'anin garkuwa da mutane sha'ani ne mai matuƙar tayar da hankali da kuma ban tsoro, musamman ga wanda ya taɓa shiga hannun waɗannan mutane. Wanda wannan matashi wanda yanzu haka a kimanin shekaru ne 20 a duniya, Allah ya jarabce shi da faɗawa hannun waɗannan bayin Allah. Wanda kamar da za ku ji tattaunawar mu da shi dalla-dalla, maraya ne, mahaifi ne ya rasu kusan tun yana shekara 10 a duniya. Wanda yanzu haka shi a babban ɗan ɗa ga mahaifiya tai, kusan shi ke zuwa ya je ya nemo mata abincin da za ta ci. Wanda a kan hanya ta zuwa nemo mata abincin da za ta ci, ya haɗu da waɗannan 'yan bindiga inda sun kai garkuwa da shiya, wanda sai da ya kwashe kwanaki 42 a hannunsu. A hirar da mun kai da shiya, wanda kai tsaye daga karɓo shi bai zame ko ina ba sai ofishinmu na Mai Biredi TV da ke nan garin Gusau, wanda ya bayyana cewa zai bayyana ma duniya irin aika-aika da waɗannan mutane ke yi da kuma irin yadda ke cutar da al'umma, musamman a Fulani, wanda duk wanda ya ga huska tai zai ce tabbas wannan Bahillace ne, wanda a irin ibtila'in da muke fama da shi a jihar Zamfara, kusan idan ya shiga wani yanki ma a jihar Zamfara, kai tsaye sai dai a yi mai bayanin wani ba shi ba, domin akwai wanda za su zo su ce Bahillace ne kuma ɗan bindiga ne. Wanda wannan yaro ya bayyana irin azaba da bala'i da masihar da sun ka fuskanta hannun waɗannan bayin Allah, wanda akwai buƙatar gwamnatocinmu da sauran al'umma masu ruwa da tsaki da sauran al'umma mu tashi tsaye domin kawo ƙarshen wannan annoba wanda ke ci ma yankin arewa maso yammacin Najeriya tuwo a ƙwarya da ma Najeriya baki ɗaya. Wanda za ku ji cikakken tattaunawa da mun kai da shi yanzu yanzu. Ga cikakken.
Aminu Zulkifil.
Shekarunka nawa?
20.
Kai ɗan asalin ina ne?
Ni ɗan asalin garin Gusau ne.
Yanzu daga ina hake?
Yanzu daga daji nake, wurin bandit, wurin 'yan kidnapping.
Ya an kai sun haka maka?
To tun dai ƙarshe-ƙarshen kaka na je zan je wurin aikin gona da wurin cirani can yammacin Sabon Gari, na yi waya da wani zan mai Ta Ƙauren Namoda.
Sabon Gari ta ina?
Zan mai aiki, to da na je can ne an turo min mai mashin da zai ɗauka ni ya kai ni wurin wanda zan ma aikin. To muna cikin tahiya ne sai ga mun haɗu da wasu ɓarayi su biyu.
Wane aiki ka je ka mai?
Aikin gona.
A shi dama kun san shi, kuna yi mai aiki ne?
Eh to ɗan uwan mamanmu ne, to bashin su ne. To na shi ne na anshi number shi. Zan je can in raka mai aiki.
Aikin gona, dama ka saba zuwa mai aikin gona ko kuwa?
A'a, gaskiya ban saba zuwa mai aikin gona ba.
To dama na lokacin da kana nan cikin garin Gusau kana aikin gona?
To gaskiya aikin gona in dai ba irin na gida ba ko 'yan uwa da ina nan Gusau ban aikin gona. Sai dai irin na 'yan uwa haka.
Me yasa ka tashi daga Gusau zuwa can domin mai aikin gona?
To saboda gaskiya yanayin gari babu kuɗi kuma da yanayin abinci, saboda na san in na je na mai aikin gona zan samo ma gidanmu hatsi wanda za mu ƙaru da shi ko da na sati guda ne ko biyu.
Ina mahaifinka?
Ya rasu.
Ka yi karatu?
Eh to na yi, amma ban ida gama secondary school ba saboda ina SS2 going to 3 an ka je hutu za mu je, ni je na yo tafiya cirani na dawo wata 2 ko na dawo an koma school. To da aka koma ban je SS3 ba, ko in ce dai muna cikin tsare-tsaren za mu fara exam, sai na yi wannan tafiya domin samo abinci.
Tun yaushe babanka ya rasu?
Babana ya rasu ina ga tun ƙarshen 2014 to 15 haka, yanzu shekara 10 kenan.
Kenan tun kana ma ɗan shekara 10 duniya?
Eh, tun ina ɗan shekara 10 duniya ya rasu.
Ya rasu. To yannanka fa?
To yannena gaskiya ban da wa dai cikin wanda nake uwa uba, sai dai 'yan uba. Su ne guda, shi ma yana Abuja, ya je wurin cirani.
To kenan kai dai ma ɗaya ka taimakon
Namiji ɗaya a babba shi ɗaya, ni kaɗai ne ga taimakon mamanmu.
Da ƙanne nawa?
Ƙanne guda biyar.
Wai. Subhanallah. Kana ba mu labari da kace ka je Sabon Gari, Sabon Gari ta ina?
Sabon Gari ta Ƙauren Namoda.
Shine to muna cikin tafiya da mai mashin ne zai kai ni wurin, sai ga ɓarayi sun tare mu su biyu da bindigoginsu. Da suna tare mu sai sun ka gani da shiga alamun dai ɗan gari ne tare da jikka.
Da waɗannan kayan kenan.
goye gaba da waɗannan kayan da jikka ta goye gaba, school bus abin nan.
School bag.
Eh, school bag da goye. Da suka gamu shi suka tare mu suke tambaya ta ni ɗan ina ne. Suna min kukin ɗan bindiga kamar za su harbe shi ne. Na faɗa musu ni ɗan Gusau ne. Sai sun ka ga mai mashin shi alamun kamar ɗan karkara ne, tsohon mashin ne kamar ba su amfani da shi. Sai sun ka ce man in sauko. Da sun ka ce man in sauko shine sun ka zo riƙe mai mashin ɗin. To sun zo su riƙe shi ne, dama mashin ɗin kunne yake yana cikin giya. To shi kuma da ganin haka na shi za su riƙe kawai sai ya murɗa mashin ɗin ya hizga da ƙarfi, sun ka bi shi, guda ya riƙe ni guda ya bi shi. To ba su halbe shi ba gaskiya, kuma ba su samu sa'ar riƙe shi ba, sai sun ka ƙyale shi. Sai sun ka dawo guri na saboda sun ga wuri na ni a ɗan gari, ƙila daga nan za su iya samun kuɗi. Sai sun ka riƙe ni sun kai cikin daji ni can wani gida wanda sun tada wurin, babu kowa gurin.
A gari ne, gida ne, gidaje ne sun ka gina ko kuma ya?
Ba gidaje ba ne, kamar da irin tsohon gari ne wanda irin sun wace shi tun shekarun baya.
Su waɗanda kama kaɗin?
Su ɓarayin.
Yara ne ko matasa ne ire-irenka ko kuma manyan mutane ne?
To guda dai gaskiya ba a ce mishi dattijo, ba a ce mishi kuma yaro, sai dai a ce mai matashi irin kimanin ɗan shekara 30 haka, bai ma kai 30 ba na kaga. Shi kuma guda gaskiya ko zai tsohon ba zai wuce shekara 25 ba ga yadda nake ganin ƙila jikin shi an hayya kai.
Duk da bindigoginsu?
Eh, duk da bindigogin su AK guda biyu. Eh.
Sai sun ka saka tsakiya.
Shi sun ka sani tsakiya, da sun kai sun ka bincike jakata, yan kayan da sun gani masu kyau wanda suke so da MP da na je da yake na je da MP da karamar waya keypad da Facebook, na je da Facebook akalla zai kai kwada 50 lera ɗaya da ne in na samu masu aiki masu buƙatar sai in sayar. Shine duka suka hada suka kwashi da mayuka dai duk abin da suke buƙata a ciki, man shafi da sauransu, sai suka kwashi.
Man shayi
Da suka kwashi suka riƙe ni suka ce in samu su number ɗan gidanmu, na faɗa musu ban.
Sai bayan da kun ka ji wancan garin?
Eh, ai ba gari ba ne, gida ne.
Gida ne lahiya lau. Mutum guda a cikin gidan?
Gida ne amma dai ya mutu, ba kowa cikin gidan. Irin kamar irin kwangon gida amma ba zaman shi da kamar irin da jimawa. To bayan an gama sai sun ka ɗauke ni sun kai kuma can cikin wata karkara da ni.
Nan da sun ka ce ka ba da lambar wayarka.
Eh.
Lambar da za a kira.
Eh, shi Na ba number wani abokina, na kira tashi sai an ka samu sa'a ta shiga.
Sai ka ba lambar waya.
Sai na ce ya ruga don Allah ya kai wayar gidan mu, ana son magana ni ga abin da ya faru. Sai ya je kai ma waya an ka gaggaya musu, shi sun ka ce nan wurin su kawo musu kuɗi su karɓi ni da rana in za su yi, an ba za su iya ba kuma su kai ni daji. To ba a samu ba har dai.
Naira nawa sun ka ce a bayar?
Naira miliyan 10 sun ka ce za a bayar.
To sai in ka ta ce ya?
Sai mamu suka gaya musu gaskiya to wallahi ko 100,000 babu, saboda ba wani ma da uba, ni ma ke kula da harkar gidan nan, kuma ni ma ba kasuwanci garan ba, ina da zuwa yan buge-buge na ne in samu abin da za mu ci. Shine sai sun ka ce su ba wannan magana da ransu, ai sun gani ga dan gari ne, na ma yi boko, ga na kila ma ni mai ma zuwa leƙon asirin barayi ne, kila ma ni soja ne. Tun daga yana shigar gari ga yanan ne har da nambar wayoyi rubuce ga abin nan da yake sun gani da alamomin rubutun takardu na boko cikin jaka. Kasun da yake sun gani da national ID card da sauransu, ni mai zuwa leƙon sirrin ɓarawo ne, don haka kashi na ma za su in ba a kawo wannan kuɗin ba. To shine sai sun ka ɗauke ni, da sun ka ɗauke ni sai sun ka kai ni.
Da ba a samu wannan kuɗin ba.
Da ba a samu wannan kuɗin ba, can cikin wani wuri cikin wata karkara, kamar irin sun fi ƙarfin karkarar. Irin kamar sun yi sasanci da shi, suna iya zuwa su ratsa cikin karkarar ba tare da 'yan karkarar sun samu damar musu wani abu ba.
Kenan wasu ƙananan ƙauyuka.
Irin wasu ƙananan ƙauyuka ba za su wuce irin gida 10 ba, bakwai, biyar irin su.
Ga mutane lahiya lau
To ga mutane yan kaɗan, sai sun ka ratsa sun ka sa sun ka je wani gida da sun ka ajiye gurin su cikin daji har dare yayi.
To sun runce ma idanu ko kuwa su ma komi ba?
Eh, to ga nan wurin dai ba su rince min idanu ba tsakani da Allah.
Kana ganin kowa lahiya lau, mutane na ganin ka Kuma su ba
Ina ganin kowa lafiya ƙalau, mutane na gani na. To amma babu mutumin da ya wulga ga lokacin sun kai ne bari sun kai sai da dare yayi. Da dare yayi sai sun ka lallaba ni sun ka shiga wannan karkarar. Sun ka ce a leƙa musu wani gida akwai mai gani a samu musu ɗaki ranar nan za su kwana saboda ba za su je daji ba. Daga yadda suka misali ma mutanen gidan bayani ba su nuna musu mutum ne suna kamu ba. To dama ɗaure nake, sun ɗaure ma hannuwa ga lokacin baya. Da sun ka gano 'yan gidan ba su ganin hanyar shigo su, akwai wani ɗaki da a farkon shiga gidan karkarar. Sai sun ka buɗe ɗakin sun ka sani ciki sun ka ruhe muka kwana tare, sun ka tsani da bindigogi har su ta waye suna waya da mamu cikin ɗaki.
Ba su yi kwana ba koko da yi?
Eh, to gaskiya suna da manyan wayoyi ne, ba su yi kwana ba, suna kallon TikTok. Suna da power bank sun kalaka caji. Suna communicating da mamu su har ta waye, na yin cikin ɗakin ban hito ba.
Su suna waje?
Su guda guda na ɗan irin hitowa waje jiya su ma Kai ne abinci ko ya sanyo kati ko ya wani abu, shi kuma guda ya tsare ni. Suna na har dai na rana, kuma dare ya ƙara yi, suna waya ba a samu sa'a kawo wannan kuɗin ba. To da dare ya ƙara yi ne shine suna fahimci ba za a samu wannan kuɗin ba, sai sun ka kai da ni, na gaya musu ina jin lalura, ina jin ba haya. To sun kai da ni ne in yi ba haya cikin daji da dare, sai ga wasu barayi sun zo da mashina hondodi guda biyu tare da AK su da wata bindiga wadda aka ce marasha, irin wadda aka ɗaura saman mota haka ta sojoji mai jigida da yawa. Tare da sun ka ɗauko, sai suka tambaye su wanga mutum ɗaya na da sun ka ci kama sun kai sun ji kaza kaza. Shine to sai sun ka ji tsoron wayancan mutanen ga su riga zuwa wurin mai gida su gaya mai sun kama ni ba tare mai gida ya sani ba, don sun so su canja kuɗin mai gidan su bai sani ba. Inda an samu sai sun ka kira mai gidansu nan, sun ka mai bayani, sun ka ci ga yanan za su kawo ni daji. To nan sun ƙara aza ni ga mashin, sun ka ci gaba tafiya ni cikin daji, akalla sun yi tafiya awa 3 da nisa mashin.
To man su bai ƙare ba kuma?
Man su bai ƙare ba.
Wa'annan irin ko in ce wannan babur ne suka taya
To wanda dai sun ka ɗaukan za su je daji da ni boza ne sabo. Amma can wa'anda aka wanda su daji kuma da hondodi ne. Irin hondodi nan da an kawo hana amfani da su Boko Haram. Su sai sun ka tayi sun kai cikin daji, shi dajin ga yadda nake jin su can suna bayani, dajin bai tsakanin Maru, wai bai tsakanin Ƙaura, bai tsakanin Maradun, bai tsakanin kuma Shinkawa, wannan Mafara da Maru, tsakiya da yake cikin manyan-manyan duwatsu ne. A lokacin sun kai saboda a ɗaure mu ana zuwa saboda dai sai sun ka ɗaure, an ka ba da kyallin da aka ɗaure mutane wasu ka an ka ɗaure ni da kaca. Da an ka
Ga mi an ka ɗaure, ga mi an ka ɗaure ka ga hannu?
Ga ƙafa. An ka ɗaure ni da kaca, irin kaca da ake huɗa shanu. An ka samu kwaɗo cikin sauran 'yan uwan mutane. Da an ka samu cikin 'yan uwan mutane, mun bi layi na zauna inda ake zaunawa nan dai, ƙarfe 11 na dare yayi, sun ka ce mu kwanta ba lulluɓa ba komi da sanyi, muka kwanta.
Duk sanyin gada aka yi waje kwana.
Eh, ƙarfe 6 na yi na safiya, irin alfijir ya fara wayewa, suka ta kai da mu, sun ka canza mana gurin zama, mun ka jawo muna ta irin dai ja da ƙafa guda, dan ƙafa guda guda aka ɗaure mana duk ta hagu. Eh, to sai muna tafiya da irin ta daman mu ja, sai mu jawo masu harkokin tare mu ta yi har dai muka inda sun ka canza mana gurin zama.
Dan me sun ka canza muku wurin zama?
Eh, inda muke zaunawa da ranar daban, inda muke kwantawa daban.
Inda kuka kwana da rana ya yake, ko inda kuka kwana da dare ya yake?
To inda muke kwana da dare hili ne, amma duka cikin itace ne, irin duk itacen sun rarrafe wurin, kamar ba a ganin akwai alamar wani mutum wurin. Saboda cikin kware ne sosai, ko da ka hau tsaunin da ke sama mu ba za ka hango mu ba. Saboda kware ne sosai gurin. Haka yake da muke kwantawa.
To da rana fa inda kuka zama?
Shi ma da rana inda muke zama ba ma lalle ba ne idan jirgi ya wulga ta saman mu zai iya ganin mu, saboda duk wani icce ne da ake cewa malga tare da saburori da wannan sauran itace dai haka sun rurruhe mu. Amma ƙasa akwai fili, amma sun yi kwaba haka, kamar sun yi bishiya su itacen kuma suna da ransu, ba za a ganin mutane sun zauna wurin ba, haka yake wurin. Nan za mu zauna, za mu yi zama awa 17 wurin, saboda idan muka zauna tun ƙarfe 6 na safiya ba za mu tashi wurin ba sai ƙarfe 11 na dare in za mu kwantawa.
Idan kun ka zauna wurin, me kuka yi?
Eh.
Kuma ko da ka zo, mutane da ka isko sun kai mutum nawa?
Kawai zaune muke. Akalla kowane zo na isko namiji 13, ni a cikon na 14.
Duk akwai yaro irin ka ko kuma dukkan su?
Eh, akwai yara iri na gaskiya, akwai kuma dattijai da tsohi da samari.
To a maza akwai mata wurin?
Eh, akwai mata gurin, ko na ji na cimma mace akalla ta kai 14 ita ma.
To su matan matasa ne ko kuma tsaki ne ko kuma yara ne?
Eh, to mata akwai matan aure, don na cimma har da ma masu yara jarirai gurin. Akwai kuma budurwai, akwai kuma tsohi, don na cimma tsohi guda biyu a gurin su ma.
Kuma su ma duk garkuwa da su an kai?
Eh, kuma su ma dukkanin su garkuwa da su aka amma su dukkanin su gidajen su aka je aka ɗauko su garuruwan su, ni ɗaya ne aka kama akan hanya.
Kuma su ma Dukkan su, to dukkan su 'yan gari guda ne ko kuma 'yan garuruwa ne daban-daban?
Ba 'yan gari guda ba ne, 'yan garuruwa ne daban-daban, 'yan ƙauyuka daban-daban.
A me yasa suka canza maku wuri da daddare su aza kunan, da rana su kai ku wani wuri?
Saboda shi wurin da muke kwantawa da daddare, a nan ne suke zargane su ta dafa abincin su da sauran hirakin su, nan wuraren nan bukkokin su suke. Shi kuma A'a, ba cikin bukka muke kwana ba, su ke kwana cikin bukka.
Ok, cikin bukka kuka kwana kenan?
Mu a fili muke.
A hili?
Eh, a hili muke.
To ya kuka rayuwa cikin wannan sanyi, sannan kuma gashi a ƙarƙashin bishiya, ya magana dabbobin daji kila irin ko macizai da kunamu da sauransu?
Itace. To maganar gaskiya ban ma wuce wannan ba, gehen dabbun daji har manyan manyan dabbun daji akwai gurin.
Kamar me?
Dan ina iya ce ma kusan manyan dabbobin dajin da babu wurin, ina iya gaya ma zaki kawai ne a babu.
Kai da mi da mi ka gani?
Amma ni na ji kukan dila tun da na san shi. Sannan irin karnukan daji, sannan su kansu ɓarayin suna gaya mana duk shekara giwaye na wucewa wurin. Akwai giwa gurin da sauran su makurwa da duk sauran manyan-manyan irin damun daji.
Sun irin Irin macizai ko wani
suna wulgawa wurin. maciji? Macizai kana iya ganin ma sun zo wucewa ta ƙahon mu, sai in su sun taimaka mana sun sa sanda sun buge ko sun kora. Kulɓa kuma ko yau da safe kulɓa ma sai ta hau saman ƙafafuna ta wuce, da sauran ƙwari irin su kusa da sauransu, dukkaninsu suna yawo tsakaninmu.
Tsakanin ku lahiya lau.
Eh.
Magana abinci fa?
To magana abinci gaskiya ci uku ne muke yi a sati. Ko shi Kwana na 42 wurin su.
Kwanan ka nawa wurin su?
Ko shi wannan abincin da muke ci su uku a sati, ga abin nan dawa ce ake kaiwa tare da kaikanta. Idan an sussuke ta ba tare an sheƙe ta ba, za a kai ta wurin niƙa tare da kaikanta. Idan an kawo mana garin sai a ce mu yi busku. Shi busku yanda ake yin shi kamar dambu ne.
Kai ka taɓa cin buskun kahin nan?
Eh, to tun da kamin in je can gaskiya ban taɓa cin shi ba.
Ko suna na kila baka taɓa
Ko suna ne na dai san dambu amma ban san busku ba. Shi bambancin busku da dambu bambancin su guda ne. Shi dambu suraci yake dafa shi, shi kuma busku ruwan zafi da suraci ke dafa shi. Shi kawai ne bambancin su.
Idan ya aka buskun wa kai ne kuma?
Shi yanda ake yin buskun cikin matan da an kai garkuwa da su yan uwanmu, su za a ce ɗayan su ta tashi, su biyu ke sanwa. In sun kai ice za a ba su leta su hasa wuta, za a aza ruwan zafi, za a zuba ruwa ga tukunya irin ruwa mara yawa sai sun tafasa. Idan suka tafasa za a zuba wannan garin mai tare da wannan ƙaiƙan, za a zuba shi ciki sai a daddaga shi, ruwan su ɗan shige shi, za a zuba shi ruwan dai ba za su isa ba sai a rufe. Idan ya taso, idan irin ya ɗan daɗe haka ya ɗan tafasa, za a bi shi a game shi har ya koma kamar dambu. A game shi ga gari ne amma dai da sanyi sanyin shi, alamu ba gari zalla ba, ya kamar dai an ɗan jiƙa dambu. Shikenan sai a kwashe a zuba mana masu buhuwa, wa'inda an ka ba, wa'inda an ka samu buhuwan gari an ka yanka masu a zuzzuba musu, masu ledodi a zuba musu, wa'inda ba su ledodi a zuba musu ga rigunan su sai su canye.
Kai ga me aka zuba ma?
Ni ina da wani ɗan buhu ne can wanda an ka yanka man. Gare shi ake zuba.
Kullun gare shi kaka ci?
Eh, kullum gare shi nake ci.
To ya idan ka ci na rana, ko in ce ga yini so nawa kuka ci abinci?
Eh. So guda muke ci irin ƙarfe 11 na safe haka.
In kun ka ci sai yaushe?
Idan muka ci sai kuma ƙarfe 6 na yamma za a ba mu ruwa mu sha.
Sai kun ƙoshi?
A'a, ba sai mun ƙoshi ba, za a biyo ne kawai kowa dai mu sha mu kwatanta ma junanmu saboda in ruwan da ƙare mu za mu hala ba su ba, su suna da nasu.
To babu ruwa kusa ga wurin ne?
Eh, gaskiya babu ruwa saboda matan da suke zuwa ɗauko ruwa aƙalla suna tafiyan awa 4 tukuna su je su dawo wurin ɗauko ruwan. Kaji shi yasa babu ruwa.
To su wa'annan mata ne ka kawo masu ruwan?
Cikin masu wa'inda an ka ɗauko 'yan uwanmu wa'inda an kai garkuwa da su.
Saman mi suka za su ɗauko su?
Ƙasa ake jan su, idan aka musu rakiya suka je suka ɗauko sai su dawo.
To da tuluna ko kuma da jarkoki?
Da jarkoki.
Mutum guda aka sa ya bi su suna ɗauke da ruwan?
Mutum biyu ko uku. Irin biyu da bindiga guda da adda. Su za su je su raka su.
Kawan mace nawa aka tura kullum?
Mace biyar ake turawa.
Kullun?
Eh, su adda jarka biyu, mu adda jarka guda tare da wasu ƙananun jarkoki yankakki guda biyu. Kurumbu. Su wannan kurumbun ɗaya da shi ake mana sanwa, ɗaya da shi za a ba maza. Ita wannan jarkar rabin ta mata su sha sai rabin mu ajiye da safe sai a ɗaura mana sanwa abinci kamin a ɗebo wasu.
Ya ku kenan mata, maza ba ku aikin komi?
A mu maza ɗaɗɗaure muke.
Su matan fa?
Su mata su ma suna nan zazzaune, waɗanda ake ɗaure su da safiya ta waye kwanci su za aiki. Ba a ɗaure su da safe sai in za a kwantawa. Su kwanci suke.
Saboda su an san ba su gudu.
Eh, saboda an san su ba lalle su gudu ba.
To ya magana yunƙurin gudu?
Maganar yunƙurin gudu gaskiya Ko wani lokaci tsare ake da mu.
Ko shi tsare ake da kuwa?
Saboda akwai masu tsare da mu geye geye, sannan idan ma ka ce ka yi gudu da ka yi gudu gidan wani ɓarawo za ka faɗa ko kuma wani ɓarawo ka haɗu da shi ya kashe, saboda ko ina gewaye muke da ɓarayin. A kan hanya bayan masu nan tsaron mu wurin mu ko ina akwai waɗanda a gewaye suna rali a kan wuraren. Sannan idan ka ce ka yi gudu, idan akwai ɗan uwan ka wurin waɗanda an kamo ka tare, idan ka tsere sauran su za a kashewa.
Akwai wani wanda ya yunƙurin gudu ko kuma ya tsere?
Eh, wanda ya yi yunƙurin ma kwaɗon shi ne ya yi yunƙurin taɓawa an kashe 'yan uwan shi tare da shi.
Ya yi yunƙurin?
Kwaɗon shi ya yi yunƙurin bugewa ya gudu. Sai an ka kashe shi tare da shi da 'yan uwan shi.
Kai gaban ka ga lokacin da aka
Ni da ni ma aka kai shi kwari.
Mi yayi sun haka kashe shi?
Shi kwaɗon shi ya yi yunƙurin bugewa ya gudu. Shi ne sai an kashe shi tare da 'yan uwan shi na kusa da shi.
Su nawa an haka ma?
Su an kama su.
Kahin ka zo wurin sun ka an ka kamo shi?
Eh, kamin in zo wurin an kawo shi. Ko na isko su wurin.
Su nawa ne?
Su ina ga akalla sun kai su biyar.
Tare an kama su?
Eh.
To da yayi yunƙurin gudu, sun haga yana bugun abun gaɗi ne ko
Eh, sai an ka kashe shi, an kashe guda biyu na gehen shi, da na kusa da shi dama da na kusa da shi hagu, saboda su ma su kiyaye, saboda sun yi tunanin kila haɗa baki ne za su yi. Sai an ka ɗauko ɗan uwan shi guda an haka shi. An ka haɗa su an kashe su.
Su huɗu an kashe su?
Eh.
To halbin su an kai ko kuma dai adda an ka sa?
A halbin su za a yi.
Gaban irin ku an kashe
Eh, ai ka ga mu muna ɗaure da ƙyallaye, sai dai a kwance mutum a kai da shi a halbi.
Ok, ba nan gaban ku aka halbe shi ba?
Eh, saboda ai duk ɗaure muke, da ka je gurin ba magana haƙa da gani kuma. Sai dai ka rinka amfani da voice ɗinsu. Kana haddace muryar wane da muryar wane da kuma muryar sautin wuri kaza da sauransu dai za ka haddace in kana wurin yau da gobe. Saboda ranka da suke za ka koma dai kamar irin makaho. Ka ga makaho zai iya yawo cikin gari ba tare da ɗan jagora ba in ya haddace hanyoyi da sauran muryoyin mutane haka.
Yanzu kai duk kwanakin da kun kai hannunsu, huskar ka rufe take?
Eh. Duk kwanakin da nake har an ka hannunta na hannun mamanmu, huska ta rufe take, sai da an ka hannunta ta kana da za su juya da za mu tahowa sai na cire ƙyalle. Eh.
A waɗanda aka kashe gabanka, ya an kai da suwa?
Eh. Eh, su kiran ma an kai mu uku, dama mu uku mu muke kai gawa. Da yake ni adda sauran lahiya wurin, saboda ni sun ganda kamar bahillace ne ba su duka na.
Sauran suna bugun su?
Eh, sauran idan mutum ya yi laifi ana dukan shi, irin ka yi tambaya, irin tambaya, irin ka tambayi su sallah ko ruwa ko wani abu suka kari na musu, za su zo su zane ka, ko kuma irin ka taɓa ƙyallen ka da hannu za a duke ka, ko kuma irin ka ɗan taɓa sarƙar ka wannan ma za a buge ka. Eh, za a buge.
To kai amma ba su bugun ka?
Amma ni tun da na je so biyu sun ka taɓa buguna gaskiya.
Me kan masu?
Ko shi wannan an biyo layi ne na farko ana bugun kowa irin laifin nan na journal. To sai an ka bubbuge mu. Na biyu kuma ina tunanin kamar ƙyalle na ne ranar Allah ya sa an ka ɗan yi kuskuren na zo in jawo in gyara an ka duke ni, amma ba wani mugun duka sun ka ban ƙwarai ba.
To amma suna wasu mugun duka?
Eh, gaskiya. Dan akwai ma wadda macen da sun kai laifi irin an sun zo suna magana ne irin haka ba su jiya ba. To ba su tanka ba, an ka zo da an ka fara bugun wata sai da ta suma ta tashi ta suma an ka mata jina jina, an ka fara dukan ka aƙalla sai sun ga sun ma mugun duka sai su ƙyale ka.
Akwai baya ga ka ce kai ka kai gawa.
Da ni da wasu da an ka saki jiya da wani guda na baro can, mu uku. Mu ake samu ɗauki gawan tun da ba ga damana na bari ba za a samu damar ruhewa ba saboda ƙasar wurin ta bushe duk duwatsu ne. Sai a sa a raka mu zuwa can wani kware mai nisa. Can za a je har da gawa.
Sai ka aza saman kafaɗa ka?
Eh, za mu aza saman kafaɗun mu, mu uku mu jera. Eh, za mu ɗauke ta.
Guda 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 za ku ɗauke su?
Eh, mu uku guda guda. Ko ni in aza ni gaba, wani tsakiya, wani baya. Sai mu tafi.
To jinin mamacin fa?
Eh, ai za a nannaɗe ne kaga tare da kayan da yake jikin shi.
Eh.
Haka in kuma irin mutum rashin lafiya ce ta kashe shi wurin ko yunwa ko wani abu, kaga wannan bai da jini za a kashe. Dan akwai ma tsohuwar da ina ganin yanzu bata wuce kwana 10 da mutuwa ba. Ita tun da aka kai ta wurin bata samu damar cin abinci ba satin ta 3. Sai dai lokacin shan ruwa a bata ruwa ta samu damar cin abinci ba. Har dai Allah ya mata cikawa ta rasu wurin.
To baya ga waɗannan mutum huɗu da wannan tsoho, akwai wani wanda ya mutu gaban ku?
To gaskiya ni dai gabana babu wanda ya mutu, sai dai kayan irin mu mutane an ce sun kama mutuwa gaskiya. Sannan suna ba mu labarin in rani ya yi wurin saboda rashin ruwa da yunwa da kisa mutane suna mutuwa.
Amma su ba su mutuwa?
Eh, su suna da abincinsu. Saboda ana kawo musu shinkafa, su ma ke zuwa su anso da tasu ta ƙare su je gidan mai gidansu da ke kusa da wurin su karɓo yawan wadda suke buƙata da sauran kayan abinciccikansu.
A yau kai in za ku je kai gawa, buɗe muku huska aka yi koko dai?
Eh. To za mu ɗan ɗaga da ƙyallayen mu ne kaɗan mu rinƙa kallon gaban ba tare mun kalli huskokinsu ba. Abinda ba su mu kalli huskokinsu.
Ok, gaba ɗaya domin huskokinsu suke.
Eh, idanunmu ba.
Kai kenan duk abin da an ka yan haƙari ba ka iya ganin mutum guda in bancin da wanda sun haƙa ba ka iya cewa wani ne.
Gaskiya su biyu kawai nake iya gani. Ba zan iya ganin kowa ba.
Saboda su ma dan su da kama ka lokacin.
Ko su saboda su na kama ni kuma ga lokacin ba su yi Hausa ɗaure mun huska ba, dan gudan su sai da ma ya kama faɗa ya an kai har mun an ka bari na kwana ba a ɗaure mun huska ba. Eh.
Tunda ai da farko in na fahimta ba farko ba su so Son sun kai su anshi kuɗin fansar ka kafin su kai ga su 'yan uwansu.
Ba su so 'yan uwansu na gani ba. Eh, su anshi kuɗin fansa ta kafin an su, eh. Eh, haka ne.
Mutanen da sun kai garkuwa da su a nan Dabat, ɓarayin za su kai nawa?
Eh. Gaskiya ba zan iya ce ma ga iyakarsu ba don domin suna da, saboda wa'annan mu masu tsaro kawai ake barin mu da su, suna da majalisar su can, suna da sauran gidajensu da matansu can da yawa a cikin wannan daji.
A kamar da ka faɗa cewa ƙarƙashin inci suka sa ku ko da jirgi ya zo bai gani, kun taɓa jin kukan jirgi haka yana
Eh, to maganar gaskiya ba ma za a kwana biyu ba sai jirgi ya gitta. Dan yau da safe ma sai da jirgi ya bi ta wurin.
Amma bai gane kuna wurin.
Amma bai gane muna wurin ba.
Lahiya lau za ku ga jirgi ya wuce amma
Za mu ji kukan jirgi lafiya lau yana rali, akwai da ma jirgi zai yi ne yana rali, amma ba tare da ya gan mu ba.
bai ganin ku.
Eh,
Saboda inda kuke ƙasa ne ba a magana.
saboda ƙasa ne.
To ga labarin su, ko kun taɓa jin labarin ƙila irin wani farmaki da jami'an tsaro ka kai musu?
Eh to gaskiya an taɓa kai musu jami'an tsaro, don yanzu haka ma ina tunanin akwai mota biyu ta jami'an tsaro da suka ƙone mai kunkunu wadda a samu sa'a ɗauko su ba a can dajin. Amma tun lokacin da tun da na je da jami'an tsaro ba su kai musu farmaki wurin ba, sai dai irin in an gaya musu ga 'yan banga nan sun fito kan hanya su je su tare su, su yi faɗa tare da su, su kashe wanda za su kashe su dawo daji.
Wa ka gayi masu? Jin ɗaya kuka ku ji an kira su ga.
Mu ji ɗaya muka yi an kira su ga waya.
Sai ku ji sun ce za su hita.
Eh.
A kamar da ka ce wurin,
Ko kuma idan sun dawo suna ba masu tsaron mu labari.
a ka ce a wurin akwai mata.
Eh.
Yawanci akwai 'yan bindiga za ka ga suna lalata da mata in sun kama su. Ku da arabar ku.
To gaskiya mu daban mu ba su masu su matso mu su masu tsaron mu saboda suna jin warin mu, saboda yanzu haka ni nan wari nake yi. Muna warin dauɗa, muna da ƙiya ga jikin mu da sauransu.
Ya magana abin da ya shahi a idan mutum na jin lalura.
Shi yasa. Lalura wannan sau biyu muke gewayawa.
Ga yini.
Eh, idan mun ka taso bacci irin misalin ƙarfe 10 kayan mu ci abincin nan za mu je mu gewaya mu yi lalura mu a ba mu 'yan mintuna irin ba tare mun daɗe ba, mu ɗan yi 'yan fitsari ne za ka yi tunda kana ma iya sati 2 ba ka yi ba haya ba, tunda ba wani abinci kake ci ba, yawanci kwana 4 rissa bara kake ci.
Ya kace ya aka baku abinci?
Abinci so uku muke ci ga yini ga sati. Kullum so guda, sauran kwana huɗun za mu je so uku muke ci.
So uku. Gaba ɗaya ga sati so uku.
Eh.
A madadin a ce mutum ya ci abinci da safe, da rana da dare.
Da rana da yamma. To za mu ci yau guda, gobe guda, banda gobe guda shikenan. Sauran ranakun za mu roƙe su alfarmar wata cikin matan da ake an kamo mu ta je ta ɗebo mana sabara ko runhu sai mu ci.
Dafa aka yi ko me aka yi?
A'a, muna cin su haka nan ne.
Ɗanye.
Eh, ba tare da an dafa ba. Saboda sabara ba ta dafuwa kaga.
Kwana huɗu.
Shi yasa haka muke cin ta.
To kwana 4 kuka ga sati kuna ci an gabuwan.
Eh. Sai irin radda mai kawo wayan ne ya isko zuwa kawo mana waya ya ga ba mu da abinci sai ya kama faɗa an kai ba a kawo mana niƙa ba. Daga shi yana ɗan tausaya mana sai ya kira waya ya sa a kawo mana niƙa kamin wannan kwana huɗun ya iya. Idan kuma bai zo har wannan kwana huɗun ya iya to za mu ci abinci, za mu ci gaba da cin wannan abu.
To shi duk bayan kwana huɗu huɗu yaka zuwa?
Shi yana iya zuwa duk kullum, yana iya zuwa duk bayan kwana 2. Shi zuwan shi kamar haɓu ne. Yana iya jera sati yana zuwa kullum, yana iya kuma sai bayan kwana 2, yana iya kuma ya kwana 5 ma bai zo ba.
Ban gane me yaka kawo maku waya ba, me kawo maku waya ba.
Yana zuwa yana kawo mutane waɗanda aka zaune waya su yi waya da 'yan uwansu saboda a kawo kuɗin fansarsu. Eh.
To kana wurin kwana 42 kamar yadda ka ce.
Eh, kwana 42.
Ya hada hada waɗanda ke zuwa da waɗanda suke hita suke.
Na mutane.
Eh.
To tun da na je ina ga ko da na je lokacin na cimma sun buɗe an san mutane. Lokacin ina nan wasu 'yan Allahu wasu dai na hita wani group. Da sun ka hita to an ka rufe. Tun da an ka rufe ba a ƙara an saba sai wannan buɗewar da an ka wadda Allah ya sa ni ma yanzu na fito.
Ban gane ba, ko yaushe aka hidda mutum ba kenan.
Eh, ba ko yaushe ba, suna iya su da sun hidda sai bayan wajen wata irin guda haka. Haka wata guda ko wata 2. Sai su ƙara buɗewa su ƙara ba da dama in ka haɗa kuɗin ka kawo a hidda mutumin ka. In kuma sun ka ɗiba wannan kwanakin sun ka ɗiba bakin da za su rufe ba ka yi niyya ka haɗa ka kawo ba to za su rufe ne, ko da ka kawo ba za su baka mutumin ka ba sai wannan lokacin da yayi da sun ka yi niyya yayi sai su hidda ma mutumin ka. Ka ji yanda suke.
Kenan yanzu da kun ka hito, ko da ke kahin yanzu da kun ka hito, ku nawa kun ka hito?
Yanzu ni yau ni kaɗai, amma jiya mutum an saki mutum 5, sannan ran nan ma an saki mutum 6.
Kenan duk an biya kuɗaɗen su su.
Duk cikin wannan satin duka an biya kuɗaɗen su.
Idan mutum bai da wanda zai biya kuɗin fansa ta fa?
To zai ci gaba da zama nan gurin ne har lokacin shi yayi, ko kuma idan sun ka tashi yadda zakka suna iya kashe shi.
Zakka?
Eh, dan domin kamin ma in baro nan mai gidan sai da ya ce da ya zo wallahi tallahi sai ya hidda zakka, kuma da ya yi magana baya saɓawa zai ce sai ya hidda zakka. Idan ya zo duk wanda ya fahimci mutanen shi ba su yi magana ƙwarai ba, idan ba su yi magana kuɗaɗen da ya kamata ba kuma za su kawo, to zai irin hidda mutum 2 ko 3 irin ya kashe shi haka.
A kai to magana abin da shahi ƙila a sallawa da kuma wanka da kuma ƙila idan mutum na son zagayawa ba daidai wancan lokacin da suka so ba.
To gaskiya babu wannan magana. Shi kuma wanka tun
To idan abun ya matse ka kai shi wurin fa?
a gaskiya ba ma za ka fara ba, saboda idan ka yi shi wani kuma sabon tashin hankali ne gare ka, saboda za a ma dukan ba da za ba ma lalle ba ne ka iya ɗauke shi.
Akwai wanda kun haga ya yi fitsari ko kashi ba tare da lokaci ya yi ba sun ka walakanta shi?
Wani ne ya yi da daddare an ka mai mugun bugun da sai da ma ya suma.
Da me suka bugu mutane?
Eh, to akwai za su iya bugun mu da adda, irin su rinka mara mana ita ga baya ko ga jiki. In ma ba a samu sa'a ba, tana iya hasaran ka adda wurin bugu, ko kuma da kebur, ko kuma su je su samu tsumungiya, wanda suke ce tsumungiya, irin su samu itace haka su saro su, sai su zo su kama dukan ku da su.
To da haka kowa na jin tsoron. To magana abin da ya shahi a sallah fa?
Sallah, to kowane jere ni wurin mutane daban-daban suke sallar su kasaru ba tare da alwala ba ko tsarki ko wani abu, sai na ba da shawarar burin ka gamewa mu yi jam'i. To tun daga lokacin ni kawo musu da iya addu'o'i na sani, da safe mun yi sallah asuba za mu rinka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kwara 100. Idan mun gama sallar magariba za mu yi kwara 100, sauran abubuwan da na sani. To tun da kowane ji ana ɗaura mutane har da rana, amma tun da mun ka fara wannan sallar jam'i gaba ɗayan mu da wannan addu'o'in, sai Allah ya sa sun ka fara tausaya mana. Da yake cikin su akwai mutum guda mai yin sallah. To tun daga lokacin shi mai yin wannan sallar, da lokacin ma sallah ya kowa mutum ba zai ce mana mai sallah, sai mu yi sallar mu jam'i, mu yi addu'o'in mu gaban su, mu roƙa su ce mana Allah ya karɓa, Allah ya mana mafita. Su masu tsaron mu.
Su da kansu suka ce Allah
Eh, za su mana addu'a Allah ya mana mafita, saboda su tsaro kawai suka yi, masu kamowa daban, su tsaro kawai an kasa su.
To magana wanka?
To magana wanka, ka dai ga hannuna nan ne. Tun da na je kwana 42 ruwa bai taɓe shi ba, bai ma taɓa shi haka kaɗan ba.
To ya haka rashin ruwan?
Kawai za a miko su ne ga ɗan bokin da kuke sha ku sha, saboda kowa ana malejin ruwan ne, balle a yi magana wanka ko alwala. Idan ka duba ni fari ne, amma gaba ɗaya dauɗa ta dahe ni, ba ma za ka gane yanzu ni fari ne ko baki ba.
Kuma kila da ka yi haka ƙiba.
A da gaskiya na da jiki, dan yanzu haka ina da manyan kaya ne ba za ka gane na rame ba, amma jikina yanzu ba ma ko ina ke da tsoka ba, nan mazaunai na gaba ɗayansu sun yi kanta, sun yi ƙudaje, sun yi baki, sun bushe saboda zama.
To ya an ka yi ganin cewa ga ya kai maraya ne, babu mahaifi, kuma mahaifiyarka ita kai sai ka je ka nemo ka bata ga ƙanni, ya an kai ka hito?
To Allah ne Ubangiji ya yi wani baita, saboda na an sa gidajen rediyo da manyan malamai da zawiyoyi da sauransu ana ta addu'o'i torar da abun ya faru. Har dai Allah ya sa sun ga fahimta, sun ga tausaya mu, sun ka ce tunda sun duba ni ma kamar jinsin Fulani ne, bari su kira gidan su tambaya abin da sun ka hada a kawo a karɓe ni. Sai sun ka kira, an ka gaya musu an hada 250,000, sai suka ce a zo a karɓa a fashe ni. Sai an kai an kanso ni.
Ya ka jira yanzu an karɓo ka, ko yaushe aka karɓo ka?
Gaskiya yanzu ni daɗin da nake ji ma ni ba ma zan iya kwatanta shi ba, maganar gaskiya, saboda ina cikin farin cikin yanzu da ban taɓa shiga irin shi ba duniya.
A yawanci yanzu kai nan ne a ire-iren ka idan an hagan ka hanyar daji za a ce kai bahillace ne, ɓarawo ne, har ma a yi ƙoƙarin ana iya kashe ka ka hanya, musamman a 'yan sa kai.
Bahillace ne, ɓarawo ne, amma ana iya kashe ni ƙila. Eh, kuma ni ina cikin gari zaune kuma Gani ta haɗu da ni tabbas.
To ga kai haka ta same ka. Ya ka jiya kuma ganin cewa mafi yawan yanzu ka ji wurin a wurin Hausawa ɗaya ne ko Hilani ɗaya ne ko kuma ci kabila ce?
To maganar gaskiya wurin dai Hillani ne, amma cikin har Hausawa akwai masu wannan, saboda yawancin yan fuma su Hausawa ne.
To ka kenan dai abun na farko da ba duka Hilani sun ka zama ba duka Hilani ka wannan aika aikar akwai Hausa Sannan ko ba duk inda bahillace yake kila mai hannu, tunda kai ga yanzu kai bahillace ne amma ka haɗa.
Ba duka Hillani Ba duka ba, akwai Hausawa cikin su. A'a, ba duk ba gaskiya. Saboda ga alama kamar kila suna da wani ɗaurin gindi ne can daban mai ƙarfi gaskiya.
A yanzu idan za a ce ka ba waɗannan bayan Allah shawara, me za ka ce masu?
To ni dai a iya shawarar da zan iya ba su, su duba girman Allah, su duba addinin Musulunci, su ji tsoron Allah, wannan abun da suke yi su daina yi, saboda mu abun da muke ji in muna wurin su, su kullum suna ƙoƙarin su suna son gwamnati ne ta yi sulhu da su, ita kuma tunda ta ƙi, shi yasa wannan abu za su ci gaba da yin, saboda wai ba su samun damar zuwa kasuwanni su yi saye abubuwan da suka so, ko kuma su zo su sayar da kayayyakin su ko shan da sauran su, yasa su kuma wannan abun da ake yi ba za su bari ba. Abun da muke ji su can suna magana shawarwari tsakanin su kenan, ko kuma irin a tare musu yan uwa ka hanya a yanke su ba tare da su yan uwan suna yi ba.
To da ka je can ne, tunda suna da 'ya'ya, suna da makaranta da su karantar da 'ya'yansu?
Ba su da makaranta, amma kuma yawancin su ba kowa ba ne jahili, saboda mutum har aya zai iya jawo ma ya fassara ma.
To ai ba jahilai ba ne, saboda yanzu kila a shekarun da suna 'yan yara suna kawo ɗayansu gari su yi karatu.
Eh, su yi karatu, ko kuma ko kuma yawancin su karatun ne koma daji.
To yanzu kaga lokacin akwai zaman lahiya, Akwai zaman lahiya lokacin can ƙauyukan su ma ana karantar da su addini. Amma kaga yanzu ha
Eh, tabbas. To yanzu babu shi gaskiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV.
Faɗakarwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.